NNPP ta ce rashin adalci a shari'ar zaɓen Kano na iya haddasa tashin hankali. Kwastam sun kama albarusai 975 da aka ɓoye a shinkafar ƙasar waje. 'Yan bindiga sun kashe mafarauta 18 yayin musayar wuta a Taraba. Mutum 13 sun mutu a wata gobara a Kazakhstan. Shugabannin duniya sun fara hallara a UAE don taron sauyin yanayi. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da rana. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Jam'iyyar adawa ta NNPP a Najeriya ta ce ƙwace mata zaɓen da ta ci a jihar Kano zai iya janyo tashin hankalin da zai yaɗu zuwa sauran ƙasashen Afirka. Wata sanarwa da muƙaddashin shugaban jam'iyyar na ƙasa Abba Kawu Ali ya fitar, kuma babban jami'i mai binciken kuɗi na jam'iyyar Ladipo Johnson ya karanta a gaban ofishin jakadancin ƙasashen yamma ranar Laraba. NNPP ta yi iƙirarin cewa akwai alamun da ke nuna cewa ana yunƙurin yi wa zaɓen mafi rinjayen al'ummar Kano zagon ƙasa. 'Ya'yan jam'iyyar suna ci gaba da zanga-zanga a Kano tun bayan hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ya sake tabbatar da soke nasarar gwamnan NNPP Abba Kabir Yusuf. A ranar Laraba kuma magoya bayan jam'iyyar sun yi zanga-zanga zuwa ofishin Tarayyar Turai da ofishin jakadancin Amurka da na Birtaniya da Hukumar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS. Suna dai nuna ɓacin rai ne kan hukuncin zaɓen gwamnan Kano da kotun ƙorafin zaɓe da kuma ta ɗaukaka ƙara suka yanke akan zaɓen gwamnan jihar Kano da ya baiwa Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC mai mulki nasara. Jami'an kwastam sun kama albarusai 975 da aka ɓoye cikin buhuhunan shinkafa da aka yi fasaƙaurinsu zuwa Najeriya daga ƙasar waje. Jami'an da ke aiki a jihar Ogun ne suka kama waɗannan albarusai da buhuhunan shinkafa biyar kan hanyar Palace Ayetoro a ƙaramar hukumar Emeko Afon. Kwantarolan kwastam na yankin Ahmadu Shu'aibu ya ce sun kama makaman ne bayan masu fasaƙaurin sun yi ƙoƙarin wucewa da su ta barauniyar hanya. Ya ƙara da cewa bayan samun bayanan sirri akan ayyukan masu fasaƙaurin makaman zuwa Najeriya ne a ranar Litinin suka kama albarusan. A cewarsa ana ci gaba da bincike domin kamo masu hannu wajen fasaƙaurin makaman domin su fuskanci hukunci. Jami'in ya bayyana fasaƙaurin makamai a matsayin babban haɗari da ke taimakawa ayyukan ta'addanci da ke ciwa Najeriya tuwo a ƙwarya. Mafarauta 18 sun rasu a musayar wuta da 'yan bindiga a kusa da garin Mai Hula a ƙaramar hukumar Bali a jihar Taraba. 'Yan bindiga kimanin 200 sun yi ƙoƙarin kutsawa a garin Bali, hedikwatar ƙaramar hukumar, amma mafarauta suka hana su a ranar Talata. Basaraken yankin Kurbali Mahmud Abubakar ya shaida cewa mafarauta sun yi nasarar daƙile harin da 'yan bindiga suka kai wa yankinsa. Shaidu sun ce maharan da ke ɗauke da muggan makamai sun kashe mutum 15 daga cikin mafarautan, suka jikkata kuma wasu da dama. Da yake tabbatar da hakan, shugaban ƙungiyar mafarauta a ƙaramar hukumar Adamu Ɗantala ya ce 'yan bindigar sun yi wa wasu mutanensa kwanton ɓauna a kusa da garin Dakka suka kashe mafarauta uku. Ya kuma roƙi gwamnati da ta samar musu da makamai da tallafin kula da iyalan waɗanda suka rasu da kuma jinyar waɗanda suka jikkata. Kakakin 'yan sandan jihar Taraba SP Usman Abdullahi bai amsa kiran waya ba ko rubutaccen saƙon da wakilinmu ya tura masa na neman bayani a kan lamarin.
To a nan kuma a ƙasashen waje, hukumomi a Kazakhstan sun ce an samu tashin gobara a wani otal da ya ɗaya daga cikin manyan biranen ƙasar Almaty, inda mutane 13 suka mutu. Jami'ai sun ce lamarin ya faru ne da sanyin safiyar yau Alhamis agogon ƙasar. An kuma yi nasarar kwashe baƙi da ke zaune a otal ɗin su 59 zuwa wani wuri na daban. Mutanen sun mutu ne sakamakon shaƙar hayaƙi, kuma kawo yanzu ba a san komai dangane da musabbabin tashin gobarar ba. Jami'an kashe gobara sun ce sun yi amfani da injinan feshin kashe gobara 13 kafin su shawo kan wutar kar ta yaɗu zuwa gine-ginen da ke kusa da otal ɗin. Shugabannin ƙasashen duniya sun fara hallara a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa a babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya kan sauyin yanayi na COP28. Taron na zuwa ne bayan duniya ta fuskanci matsanancin yanayi da aka jima ba a gani ba. Matakin yin taron na bana a birnin Abu Dhabi ya janyo cece-kuce, wadda ɗaya ce daga cikin manyan ƙasashen da ke fitar da man fetur da iskar gas a kasuwar duniya. A farkon makon nan wasu bayanai da aka kwarmata da BBC ta gani sun nuna yadda daular Larabawa ke ƙoƙarin amfani da damar taron sauyin yanayi wajen ƙulla hulɗar kasuwancin iskar gas da man fetur, sai dai shugaban taron Dr. Sultan Al Jaber ya musanta haka. To duka-duka labaran kenan, a madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, ni da na shirya na karanto Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure nake cewa da ku muni lafiya.